الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ ادري لنا بهذا المحضر والتعبد بنظرة تأتي لنا بالظفر. عمدة الأحكام. بابي
باب الوتر.
Babin da zai magana akan wutiri.
عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما.
Daga farko dai shi wutiri da wanda ya sallah ce mai raka ɗaya, kuma sunna ce mai ƙarfi don ta fi shafa'i ƙarfi, kamar yadda bayanai suka gabata a cikin littattafan fiqh. Kuma daman dai Allah huwal wutr, Allahu huwal wutr, Allah shine wutiri. Abinda ake kira mara shine wutiri. Inna Allah wutrun yuhibbul wutra. Allah wutiri ne kuma yana son wutiri, ma'ana Allah mara ne kuma yana son mara. Shi yasa duk wasu abubuwa da za su tashi a cikin istijaba suna zama mara mara. Saboda haka shi wannan sallah mai raka'a ɗaya take mara cikin dare bayan sallar isha ake son yin ta. In so samu ne a ce sai mutum ya gama kiyamul laili, in ya saba da kiyamul laili a can ƙarshe sai ya rufe da wuturi din. Shi shafa'i da ake ta magana ƙarancin sa ne raka'a biyu, ƙarancin shafa'i raka'a biyu, dan shafa'u biyu kenan, shafa'u biyu kenan shine wal fajr wa layalin ashar wa shaf'i wal witr. To shafa'u din in an zo maganar istilahin shafa'i a cikin sallah nafila da cike raka'a biyu ita ya kira shafa'i bayan isha, ba ta akai iya raka'a biyu rak a rufe da wutiri raka'a ɗaya uku kenan ba, ba shi ake kiran shafa'i da wutir ba. Yawa da yawa abin da mutane suka ɗauka a yi raka'a biyu rak sai a ɗora da raka'a ɗaya an yi shafa'i da wutiri. Shi a shafa'u aƙalluhu raka'atan, shi shafa'i ƙarancin sa raka'a biyu. Mutum zai yi shafa'i da raka'a huɗu sallama biyu, ko shida sallama uku, ko takwas sallama huɗu, ko shafa'i raka'a 10 sallama biyar, ko 12 sallama shida, ko duk abin da mutum zai yi da sallolin dare biyu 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 biyu. Domin raka'ar sallar dare manzo Allah ya ce salatul laili masana masana, sallolin dare da ake na nafila biyu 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 ake. Kuma abin da yake dan abu ne wanda za ka ga kamar mutane sun san shi kullum, idan mutum zai bayani kada ya dinga yin la'akarin da za san shi ya sani ko wanda yake magana sun sani, wala Allah ko wanda bai san haka ba. Shi ilimi kullum so ake koma daga baya ke mutane bayani. Sallolin dare a fili ake yin su, a fili ake karatun su. Duk sallar dare da ta kama in ka tashi ta nafila, abin da ake da muradi ka bayyana karatu, nafilar rana ka sirranta karatu. Haka Allah ya ajiye. Ita shari'a tana ajiye wani abu ka gane, wani abu ba za a gane ba, sai dai ka yi shi ta abudan kawai dan bauta ga Allah. Shin cewa da daddare a bayyana Allah baya ji ne, da rana kuma ya fi ji ne? A'a, ta abudan ne kawai. Nafilar dare ka yi a fili kuma raka'a biyu sallama, nafilar rana ka yi a daɗe, a iya haɗewa a yi kamar azahar azahar in hakan ta kama, amma ita ma bibiyun aka fi so. Saboda haka kuma idan mutum yana da baccin da ba zai iya yin sallar dare ba, zai tashi a can ƙorarren lokaci, to ya shafa'insa da wutarinsa tun daga gama sallar isha. Don wasu ma haka suka ɗauka, da sun yi sallar isha sai su tashi su shafa'insa a jam'i, su wutarinsa a jam'i, shi kenan cike lafiya baka lafiya, kowa ya tsira da abin da ya tsira. Amma kai in za ka iya tashi da daddare kai na filfili, to an fi so ka aje wutarinka sai a ƙarshe. Har mai Izziya ya kawo wani karatu mai ban sha'awa, idan mutum ya tashi ya ga rana ta kusan bullowa, a nan ba ma maganar rugun jam'i ake ba, sai ce idan mutum zai iya samun raka'a bakwai kafin rana ta bullo, to zai iya yin shafa'insa, ya yi wutarinsa, ya yi raka'atar fajirinsa. An gane yayi.
Sannan ya yi ainihin sallar asubarsa, wato zai samu raka'a shida kenan. Idan kuma mutum ya auna ba za ta haka ba, sai ya auna raka'a biyar zai samu, to sai ya shafa'insa da wutirinsa, sai ya yi sallar asubarsa, ya ƙyale raka'atar fajiri, ana iya rama ta ko da rana ta kullo. A nan kullowar rana ake magana, ba sallar ma jami'i ake magana ba, saboda kullowar rana shine asuba ta zama qaba'i, gudun kar asuba ta zama qaba'i ake ne. Saboda haka dai wutiri yana da ƙarfi a cikin sunnonin manzon Allah. Abubuwan da aka fi so a karanta a ciki huwallahu da falaki da nasi, amma ba wajibi ba ne. Gaba ɗayan cikin salloli babu wata sallah da aka ce ga sura wajiba ta kamaniya da ita ake karantawa. Faqra'u ma tayassara minhu aw faqra'u ma tayassara min alqur'ani, duka akwai nasoshi akan wannan. An gane ko? Yanzu dai malam zai magana akan wuturi ɗin nan saboda ƙarfin sa.
عن عبد الله بن عمر
Daga Abdullahi dan Umaru Allah ƙara yadda gare su ya ce
رضي الله عنه قال سأل رجل النبي صلى الله عليه وسلم
wani mutum ne ya tambayi annabi, mubuhami ne, sahabi ne ya tambayi annabi, nan ba a bari ba a san sunan sahabin ba, kuma rashin sunan sahabi bai tauye hadisi da komai ba. Wani mutum ya zo ya tambayi annabi sallallahu alaihi wasallama.
وهو على المنبر.
Annabi yana kan mumbari kuwa.
ما ترى في صلاة الليل؟
Ya Rasulullah, ina so a bani fatawa akan sallar dare, shine mata ai bani fatawa akan sallar dare.
قال
Sai manzon Allah ya ce Raka biyu biyu biyu, biyuwa biyuwa.
مثنى مثنى.
Kaga a nan ƙarancin shafa'i biyu, sai ce masana masana, biyu sallama biyu sallama, kamar yadda muka yi magana.
فإذا خشي أحدكم الصبح
Idan ɗayan ku ya ji tsoron alfijir zai keto,
صلى واحدة.
sai ya raka'a ɗaya. Kaga a fadalu kenan, kaga shine mafi aula tun daga hadisin da aka ci karo da shi. A ƙarshe aka fi so a yi raka'a ƙarshe ta wutiri, amma wanda yake jin tsoro zai yi tun farkon dare ya baccin sa, kamar yadda manzo Allah ya ɗora Abu Huraira akai. Domin shi Abu Huraira har ya ba shi wannan dama da ya yi gama sallar isha ya wuce ransa.
فأوترت له ما صلى.
Sai ta wato marantan masa, maranta mara kenan, akwai mara wato ɗaya kenan. Eh, mara, akwai mara, akwai mara, amma mara ɗaya kenan. Eh.
فأوترت له ما صلى.
Shine abin da ka faɗa na fassara, ta marantan masa, to ta wuturantan masa, ai larabci ne wuturin.
وأنه كان يقول
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana cewa
اجعلوا آخر صلاتكم الليلة
abin da ya fi kyau ku sanya ƙarshen sallar ku ta dare ya zama raka ɗaya, saboda Allah yana son yare da lamba ɗaya, ba fa yare na magana ba, yaren ishara, yaren ishara.
وترا.
Qul huwallahu ahad, Allah ɗaya ne.
وعن عائشة رضي الله عنها
Daga sai da Aisha Allah ya ƙara yadda gare ta ta ce
قالت من كل الليل قد أوتر رسول الله صلى الله عليه وسلم.
a kowane dare annabi ya yi rukuni. Kaga a nan da take min kullin laili, a kowane irin dare. Kaga a nan ai dai da malamai ko a kowane dare annabi ya yi rukuni, ma'ana a daren juma'a yayi, a ran Asabar yayi, a na Lahadi, har zuwa na Alhamis. Haka take nufi? A ba haka ake nufi ba. A daren sallah ake nufi, babban sallah ko karamar sallah, haka ake nufi. A kowane irin dare annabi ya yi, duk ba haka ake nufi ba. Fi kulli sa'atin min sa'atin layli, a rayuwar annabi cewar kai nafilar wutiri a can ƙarshen wajen dab da buriyar wajen ya fi, to amma fa ya halatta ka yi min kulli sa'atin layli, a kowace sa'ar dare ko da ƙa'iƙun laili, a mintocin dare ma. Ma'ana ana gama sallar isha yau misali, yau isha ƙarfe nawa za ta shiga? Yau isha a nan ɓangaren Kano, nan ɓangaren arewacin Najeriya, yau sallar isha mukutarinta zai shiga ƙarfe 7 da minti 14 ko da minti 15 misali. To an yi sallar isha Kaddara an gama ta 7:30, to daga ƙarfe 7:30 za ka iya wuturi. 7:30 da minti 1 da minti 2 da minti 3, daga nan har izuwa kullowar alfajir, waɗannan mintocin da awoyin a dukkan ire-irensu a rayuwar annabi ko a wani lokaci ya yi. Sai nan duk lokacin da kai ɗin wuturin ya yi, shine min kullum laili. A nan a cikin dare gaba ɗaya babu lokacin da za ka tashi kai wuturi, in dai shafaƙi ya ɓuya an yi sallar isha, in kai wuturi ya yi. Shine min kullum laili ba nan. Yawwa.
من أول الليل.
A farkon dare ya taɓa yi.
وأوسطه.
A tsakiyar dare ya taɓa yi.
وآخره.
A ƙarshen dare ya taɓa yi. Kai ma duk inda ka canka ka ɗauka kai ya yi, amma dai ga aulatan an gaya maka.
فانتهى وتره إلى السحر.
Amma ƙarshen rayuwar annabi, to nan ne gurin canka. A ƙarshen rayuwar annabi ya fi ajiyewa a can ƙarshen dare, shine sahari mai sinun da ha'un da ra'un, shine sahar. Abin da muke faɗa na spelling ɗin suna ya harufa na jiya ko? To larabci shi a daman a nan abin yake. In ka rubuta sahar lokacin dare, mun yi magana suhur, abincin da ake ci a cikin dare ko? Eh, as-sahur. As-sahur shine abincin da ake ci, as-suhur cin abincin, as-sahar wannan lokacin. Wanda harafin iri ɗaya ne. Sannan kuma sahar ma kuma mawa, idan ka rubuta sinin da ha'un babba, ka rubuta ra'un, sahau, cin bacci gaba ɗaya a dare. Cin bacci gaba ɗaya tun daga bayan isha har zuwa asuba, as-sahar da ha'un babba, shi kansa rashin baccin. Wancan kuma as-sahar can ƙarshen dare. To nan na ƙarshen daren ne, mai haƙarmi ne ha'un. Sahar zuwa ƙarshen dare, zuwa ƙarshen dare.
عن عائشة رضي الله عنها.
Daga sai da Aisha, Allah ya ƙara yadda gare ta. Kaga wannan rahotannin cikin gida ne, rahotannin cikin gida ne. Sahabi zai je ne ƙarfe 3 dare ya ce zai ga abin da ake, ko ƙarfe 4 dare ko ƙarfe 5. To rahoto shi annabi da aka kawo mana shi, sai an dinga kawo rahotannin ne yake yi, dan shine addini. Eh, shine addini.
قالت.
Sai da Aisha ta ce,
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance
يصلي من الليل
yana yin sallah a dare
13 ركعة.
Raka'a 13, raka'a 13. Annabi baya yi da yawa, sai dai fa ka tambayi kyan da ɗewar da raka'a ɗaya ma guduwa za su. Ka je bisa abin da suka zo wani lokaci suka bi annabi, suka tsaya, ya tsaya aka yi karatu, ya ce sai da aka shafe suratul baqara a tsaye. Eh, ya ce ta nake da zai raka a aya 100, sai na ya shafe. Sai aka gama suratul baqara, ta nake zai ruku, sai buɗe Ali Imrana. Kuma ya ce karatu mutahassilan, ba zai wuce ayat tasbihi ba sai ya tasbihi, ba zai wuce ayat takbiri ba sai ya takbiri, ba zai wuce ayat ta'wizi ba sai ya ta'wizi. Yace aka shafe wannan surori har da suratul nisa'i ba. Kuma da aka ruku'un sai ya ce a ruku'un ma mintocin sun kai kusan haka, ruku'un kawai sannan aka dinga yi da yawa haka da aka ɗauko kafin a tafi. Wannan raka'a 10 ya kake ganin ta? Ba sai ta cinye daren ba. Ai sahabin ne ya ce hatta hamamtu bi su'in. A nan san hadisi ya ce Allah an sai da dare wani abu mummunan abu. Abu suka ce mai kariya yake in gudu. Lokacin ba a aikin sa ne wannan. Shi ne abin da ya ce na so. To amma tun daga da aka gama da shi a daddafa a daddafe, har yanzu baka sake ganin hadisin da ya sake dawowa ba. Ai wasa guri yake, aikin wani ba na wani ba ne. Annabi ya Allah ya ce da shi wa minan laili fatahajjad bihi nafilatan laka. Ita sallar nafila a haƙƙin manzon Allah wajibin sa ce. Kai ne take sunnar ka in ka ga dama kai, amma shi annabi wajibin sa ne sallar dare. Wa min layla illa qalilan nisfahu an qusminu qalila. Duk da wata an hafafa masa, amma can wa min al-layli ta nuna annabi cewa sallar dare ke kullum. Kuma a cikin ta a sararan Allah yake, Allah ya sa mu dawo da yi. Eh, mu ci gaba.
يوتر من ذلك بخمس.
Yana yin wuturi da raka'a 5, ma'ana yakan yi takwas. Yakan yi takwas.
Daga ƙarshe idan ya takwas sai kuma ya zo ya huɗu, kaga 12 kenan. An gane yayi yawa. Raka'a sha nawa take sallah? Raka'a Raka'a 13 yakan yi.
13.
Idan ya raka'a takwas, an gane yayi, sai ya zo ya yi biyar ka hau wutiri.
ولا يجلس في شيء إلا في آخرها.
Baya zaunawa a cikin kowace sai a ta ƙarshe. Kaga a nan gaba ɗaya ke suka zarce ba bibi bibiyun ba a mafahimin wannan hadisa, amma dai ya gaya ma ƙa'ida a baya.
باب الذكر عقب الصلاة.
Babin zikirin da ake bayan an idar da sallah. Idarwa ba haushe yake cewa idarwa zikiri, ita kanta sallar zikiri ce. Bayan an idar da sallah a zauna a ambaci Allah zikiri ne.
عن عبد الله.
Za mu bayani a nan. Akwai abubuwan da yake yanzu ya zama intishari a cikin al'umman. In an gama sallah, bayan an ya Allahumma anta salam in ta samu, bayan an yi tasbihi in ya samu, wasu ma da sun ma daina yayin jan carban, sun daina yayin saboda ba dora su akan yawan zikiri ba, sun daina yi. Bayan ya salamu alaikum fit sai mutum ya gudu, ko babu komai dai ka tsaya kai tasbihi. Shi wannan tasbihin wata kyauta ce da manzon Allah ya baiwa sai da Fatima da Sayyidina Aliyu, kuma aka sau ɗaukar da al'umman manzon Allah gaba ɗaya. Ka yi tasbihi bayan ka yi Allahumma anta salam wa minka salam, ko bayan ka yi istighfari ma a sallama ka yi Allahumma anta salam wa minka salam, sai kai subhanallahi 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33 34. 33 ita ce aula saboda mara ta tabbata. Ko da yake akwai marar da take haɗuwa da mara ta dawo mara, babu marar da za ta haɗu da mara ta dawo mara sai lamba tara. Ita lamba tara ce saboda mara ce, in ta haɗu da mara za ta dawo mara, lamba tara ce ita kaɗai ce marar da za ta haɗu da mara ta dawo mara, saboda sirrin Allah, saboda sirri ne na sai da Rasulullah da sirrin Allah. An mara ta haɗu da mara sai dawo mara. Abin da ake nufi 99 idan ka batta mara ce, amma da ka ɗora mata ɗaya za ta dawo mara, ɗaya za ta dawo lamba ɗaya za ta dawo, domin lamba ɗari ce, zirrika shafe su ake, ba lambobi ba ne. An gane? Saboda haka abin da nake nufi tasbihin nan, akwai nukuda da nake son tattauna a nan. Wasu ba sa tsayawa su yi tasbihi saboda kiwuya, kuma ga su da gudun bid'a. To kin yin wannan tasbihin bayan sallah ita ce mummunar bid'a. Sannan kuma wasu su yi tasbihin su kuma in an yi sallama su kuma sai su zaunar da mutane. Ko kana da uzuri sai su ce ma kulhu Allah 11, ko kana da uzuri sai su ce ma falaki da nasi, ko kana da uzuri sai su ce ma salati kaza kaza kaza. Ba haramun su kai kaza ba, amma ba babu babi a cikin littattafan fiqhu gaba ɗaya dan an gama sallah liman ya ba da comment din addu'a, babu wannan. In an yi sallama in kana da uzuri kai dai kai naka abin da aka nema. Asali ma idan aka yi assalamu alaikum din an sallame ka, kai abin da ya zo maka. Ba da comment ɗin adadin addu'o'i da liman yake bayarwa babu babun, sai dai ba za mu ce masa haramun ya aikata ba, amma an ce ka nemo babun to babu ba. Kamar babi ne na sadakar 3 da 7 da 40, duk mutumin da ya ce ka nemo masa karatun ya haɗa ka da aiki har abada ba za ka samu ba, dan babu shi. Ko da ku ya zama ruwan dare a cikin al'umma. Dan da yawa mu tijana mu ake rabuwa da mu, ba a san manufar malamanmu ba da shehannanmu, kuma kowa yana ganin an auro mutane yan Tijaniya, kowa ya ɗebo rikima zai auna shi a cikin Tijaniya, to da kowa karɓar kowa kamar gasa ce. Yawa, saboda haka ala ayi halin a nan haka bambance aya da kowa yana da wahala. Wanda aka yi assalamu alaikum ya fit ya tashi, babu astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, babu allahumma anta salam minka salam tabarakta ya zal jalali wal ikrami, babu tasbihi tamidi takbiri kwata kwata ya tashi, to ya fita daga abin da aka tsara masa, ko da yake sallar sa a fiɗu ta yi tunda an yi sallama. Shi kuma wanda ya tsaya ɗin diye waɗannan, amma kuma limami ne ya zaunar da mutane, ya dinga zaunar da su ga rana ga zafi ga waye, wani ma shi yana inuwa ya ce ma ya ɗiba 129 yana inuwa misali, ya ajiye shi a bayan sallah. Addu'ar ba laifi ba ce, A'a, zaunar da mutane din ne idan kai kana da uzuri ka iya tafiya ba kai wa Allah laifi ba. Kaga abin akwai wahalar fahimta wani Allah. Ba addu'a ba haramun bace, amma dai a tsaba mutane in mutum ya gama sallah bai ba mutane umarni ce addu'a ba, ke ganin ai bai kyauta ba. A'a, ya rage naka. In za ku zauna ma in kun ga dama an ba ku da uzuri da kuka yi sallama ku sauke Qur'ani. Eh, ko ku yi hailala miliyan. Duk ba wanda ya hana ku, amma a jona abin da babin sallah ne ba ba haka ba ne. Wani zai ce ai fai za faraja ta fansaf wai ila rabbika fargab, in ka yi sallah ka tabbata ɗan kaɗan, kai ai kai baban sabu aka ce ba, kai ka iya yin naka, shi ma zai iya yin nasa. In kuma ba dama shi ma ba matsala, kai ma ba matsala, ya rage dai naku, amma dai ba a cikin babin sallah yake ba. Mu je karatu an dai gani ko an ji.
عن عبد الله بن عباس رضي الله عنه
Daga Abdullahi dan Abbas Allah ya kare yadda gare shi
أن رفع الصوت بالذكر
daga murya a yi zikiri
حين ينصرف الناس
lokacin da wannan daga lokacin ma da mutane suka tashi ne suka tafi gida suna yin zikiri, wato zikirin hanya. Nan kuma guduma ce ga waɗanda ba sa ma zikirin a tafi, suna ganin ai yanzu daga zikiri ma bid'a ce, to sai su je can su tafi garin gyaran bid'a su kafarta. Ban annabi za su gyara ko sabon annabi za su gyara.
حين ينصرف
Lokacin da mutane suka tafi daga sallolin farilla makatuba, salawatul khams kenan.
كان على عهد رسول
A zamanin annabi ana daga murya ana tafiya ana zikiri, ana zikiri, ana yin haka.
قال ابن عباس
Abdullahi dan Abbas ya ce
كنت أعلم إذا انصرفوا بذلك.
Ni in ma ban samu zuwa sallah ba na makara na kan gane ma ai an yi daga sallah saboda na ji an ana zikiri.
إذا سمعته.
Idan na ji zikirin na san an idar da sallah, suna cewa suna zikiri ba sa jin kunya, ba sa jin nauyi, saboda aikin Allah ne. Da yawa mutum zai iya babatun komai da komai, amma a ce ya zikiri sai ya ce ai an ce bid'a ne, to ina bid'a take? Amma ba wani babatun sai kai ga gurin babatu nan da yawa. Duka dubi ka dubi commentator in yana kawowa daga filayen wasa. Ba shi nan ina kaza wannan tallahi tallahi kaza kaza ayya ayya ya yanke ya tafi haka zai fa har sai an gama zikiri. Ka ji abin mamaki duk sanar da ke sunayensu. An sai wani da dala kaza, ana ba wani dala kaza, yana da bar kaza, ya ci kaza a guri kaza, ya yi kaza a guri kaza kaza, ga sun haddace yadda ka san masu haddace min tsalau na malaman hadisai. Akwai masu dubu dubu, akwai masu dubu biyu, akwai a zo a ahadi masu hadisai ɗaya ɗaya, haka suke wa wannan. So za ka ce ambatan Allah in ka ƙi za ka yi nauni. Sai ce wai neman abinci ke wani kuma yana cin yana mun sayar kaza kaza a kayan bako, a kayan bako, haka sai wuni yana a kayan bako. Ko haka ne? To saboda haka zikiri so ake mutum ya saba da buɗe bakinsa yana zikiri da salatin annabi, yaban annabi. In ba haka ba za a haɗa ka da wani abu sai ka yi. In ka zo duniya ba za ka tafi a banza ba, in dai Allah ya ka sai ya maka lama wani aiki, ba za ka zo ka ci duniya a banza ba, sai an maka lama ko dai an bato ko tunanin soyayya. Wanda ya je baya soyayya ga janabin annabi da za a sa masa wani abun kuma a za a yi an masa abin da kuma zai samu ba. Na
وفي لفظ ما كنا نعرف انقضاء صلاة
a wani lafazi wallahi ba mu kasance muna da wani alami na wata alamar an idar da sallah annabi ba
إلا بالتكبير.
Sai mun ji ana Allahu akbar, Allahu akbar.
أو وراد.
To ina gani warradin nan ne yawan kawowa gangaro wannan ya kamata ko babu takaitacce ne, dogon babi ne, mu tsaya a warradin sai mu tashi a kansa saboda yanayi na lokaci. Fatan abin da muka karanta daidai Allah ba mu ladansa. Addu'a bayan an yi assalamu alaikum babu babinta. Eh, sai dai idan limami ya yi ne a bisa wata fa'ida ya a ganimantu da taron mutane, wannan wani abu ne na ijtihadi, amma ba babu. An gane ko? Su kuma waɗanda da an yi sallama ba ruwansu ma da tasbihin kwata-kwata saboda sun tsani tasbihin, to nan ma sun fita daga koyarwar annabi ba. Sai a koma sai a gyara, wanda ya zallake ya ɗan dawo, wanda ya noke ya ɗan dago.
Shine abin da ake nema. Kuma maganar sadakoki da ake, ƙasar Hausa ce take yi, ba wasu ƙabilan da ba san ta ba. Wasu ƙabilun bai san wannan ranakun sadakoki ba gaskiya. Al'adar malam Bahaushe ce. Eh, al'adar malam Bahaushe ce. Zamani zai yi nisa a yanzu abin da zaka ba malaman ma babu. Kawai sai ka ɗauko wata fatawa ka ce wai ya aka yi. Ai duk muna samun irin wannan. Waɗanda da su ake zuwa a kafin na mutane. Amma an nasu ya kama wasu ka ja ce wai malam wai me asalin ma wannan abinci? A'a. Ai da a lokacin da zaka je kai ka karɓa ya kamata ka tafi ne asalin abu. Amma ba sai da jaka ta kada malam ka ce daman nan zan yi sallah ba. Kamata san da kai zaka je ka mai da abin business naka sai ka tambaye me hukuncin kaza ne wai. Amma ba lokacin da kai san da aka yi ma rasuwa kaga duka gabas duka yamma ba kuɗi ba kuma inda za ka ranta, ko kuma sai ka ji wai me ma asalin ma so yake a ce masa ba daidai ba ne, sai fake da cewa ba daidai ba ne aurage haramun ne ko bid'a ce saboda shi kan a gore shi. Allah ya kiyaye. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin, alhamdulillah.